Tabbas Hausawa na cewa sulhu alkhairi ne. Yanzu haka dai za a iya cewa ziyarar da mai martaba sarki wato Sunusi Lamido Sunusi, sarkin jihar Kano na da, wato tsoho kenan, kuma gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya CBN shi ma fa a da kenan. Sunusi Lamido Sunusi ɗin da ya ci gaba da kasancewa a matsayinsa dattijo kuma za a iya cewa shugaba a nahiyar Afirka. Sunusi Lamido Sunusi da ya ziyarci wato jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya tabbatar da cewa wato ziyarar tashi ba gwamnati ce ta tura shi ba, a'a, shi ne ya je don karan kansa domin dai a tabbatar da cewa an samu daidaito a kan Najeriya da Nijar. A cewar Sunusi Lamido Sunusi dai, Najeriya da Nijar tamkar uwa ɗaya uba ɗaya ake, don haka dukkan abin da ya taɓa Nijar ma'ana ya taɓa Najeriya. Wannan shine babban dalilin makasudin ziyarar da Sunusi Lamido Sunusi ya kai. A ziyarar tasa kuma ya samu wato rakiya ta wato sarki na musamman na Niamey ɗin, wato wanda ya masa jagoranci da kuma isu, ma'ana aka isa zuwa wajen waɗannan sojoji, wanda yanzu haka an tattauna wato abubuwa na musamman, muhimman abubuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su a gare ku cikin sauƙi. In dai ba ku manta ba, an yi zama na musamman tsakanin ƙungiyar ECOWAS wato da wato sojoji ko kuma wakilan ECOWAS da sojoji da wato ita waɗannan sojoji na Nijar da suka gudanar da juyin mulki akan Muhammad Bazoum. Kuma zaman dai za a iya cewa ba a cimma wata yarjejeniya ba ko kuma ba a samu wata matsaya ba, wanda hakan ya sa har yanzu sojojin ke ci gaba da riƙe da Muhammad Bazoum ɗin. Ma'ana a dai zaman da ECOWAS da aka yi da wato wakilan ECOWAS da kuma sojoji, wato sarki a wancan lokaci wanda za a iya cewa an tura Abdulsalam Abubakar da kuma sarkin musulmi. Wancan dai zama da aka yi kuma za a iya cewa ba a samu wani daidaito ba kuma ba a cimma matsaya ba, wanda daga lokacin sama ne wato sojojin juyin mulkin suka ƙara ƙaƙaba ma wato ƙasar tasu ko kuma wato Najeriya takunkumi, wanda daga nan ne ma aka fara wato ƙara raba gari tsakanin Najeriya wato da wato wakilan na wato ita ECOWAS. To yanzu haka dai wannan shine babban makasudin da ya sa shi Sanusi Lamido Sanusi ya ga dacewar ya kamata a ce ya je Nijar ɗin, ba don komai ba sai don a tattauna a ga hanyoyin da za a bi a samu maslaha. Sannan kuma sojojin da sun rufe wato duk wata ƙofa da za a iya cewa za a tattauna da su, musamman ma daga Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma wakilin ECOWAS da ake tunanin ECOWAS ɗin za ta sake turawa domin dai a ƙara zama a kawo ƙarshen al'amarin. In dai ba ku manta ba, satin da ya gabata wato ECOWAS ɗin ta yi barazanar tura wato dakarun sojoji ko kuma yin amfani da ƙarfin bindiga a maimakon hanyar maslaha. Da dama daga cikin masu sharhi kan al'amuran yau da kullum dama sun tabbatar da cewa duk yanda za a je a dawo, dole sai an dawo teburin sasantawa. Har kuma ake ganin cewa wato rashin sasantawa ba zai kawo wata maslaha ba. Yanzu haka dai kayan masarufi, kayan abinci na ci gaba da tsada wato a Nijar ɗin da ma Najeriya, kasancewar kayan suna biyowa ne ta hanyar ƙasar Nijar su samu su shigo Najeriya, kuma wannan dalilin yasa ake samun sauƙi. Amma a dalilin wannan rikici da aka shiga, yanzu haka kayayyaki a bakin boda wato sun ƙara tsada, ballantana ma cikin gari. Ku tafka muhawara kan.